Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Me kenan?
Ka tara an tara ma. Wahala ba.
Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'yan aure.
To ke ma ya kamata ku haɗa ka da aboki.
Tafiya cikin nisa bisa cikin duhu, hankoro da zallamin burin abin da zai zama a yau shine ya tabaibaye shi.
Malamin makaho kuma bature.
Sama ya kaɗe ba ku da amfani.
Yawwa shi ke na rijiya. A yawwa teku, teku, teku.
Bijimin kamfani cikin jerin ayyukan fina-finan Hausa, AUK Entertainment su suka yi muku zaɓen Direba Makaho, muje zuwa.
Ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe min barandami ko kwara.
To wallahi tallahi ba na son kamala.
In an yi nan shari'a nan to Abuja zan je.
Kina gama inda ki sai na aure.
A garin sauri na je na ɗauko mai ruwan zafi ban sani ba na bashi.
Wayo Allah, wannan riya ba ya zigi ba ce ba ya zigi ba ce ba ya zigi ba ce.
To ba za ka tsira da gida ba.
Kake tsaye ka kewaya.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsaftace shirin Ahmad Ɗorayi. Direba mai nisan tafiya ga azababban take tutur, ba shi kuma da sanin inda birki yake.
Bayanin naira yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya fi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maulana ko a ce masa ya sha daga.
Direba Makaho, muje zuwa.
Waye zai sauka, mutum ɗaya ko dukan ku?
A mutum ɗaya ne.
Ai ka ga yadda wuri saboda ka san shi makaho ba gani yake.
Yo eh? To kwandakta, wanda ya tsaya da shi.
Ni ma yadda haka suke yi.
Ya yi masa wanka da kashin shanu ganin tarin hadarin da ke sararin samaniya ya sa gatari ya datse masa. Shiryawa shirin Awwal Uba Kwakwatawa.
Abinda za ka yi yanzu, ita wacce ta dame ka sakata. Yalla wala ka sake ta.
Wallahi da garin nan akwai filin jirgi, na rantse da Allah can zan kai ka.
Wani filin jirgin?
Jirgin ƙasa.
Sai akan diga zai ka ni.
Wannan gashin baki naka ai gara ma ka ji ka haske dan bai da ma'ana.
Irin na lamaru ne.
Direba Makaho, mu je zuwa.
Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu. Yanzu yanzu.
Makaho mai kalacen nasara sai dai rashin ta ta aure shi. Ya fita can sun ya mutsa shi, ya shiga can sun doke shi. Ba ta umarnin shirin Nura shirin.
Yawwa oga, lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka.
Kai na fa a barkin soja ma ba kowa yake da irin kaina ba. Karanto mini burki.
A oga, burki ai yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya, littafi na ɗaya gaba.
Direba Makaho, mu je zuwa.
Me wannan?
Garkuwa.
Garkuwan me?
Kariya.
Kariyar me?
Cuta.
Cutar me kuma ka ce?
Kolora.
Goyon kaka.
Ga yawon shiga shiga musulunci nawa ne?
Wani abu ma mai sauƙi.
To.
Na farko, gurin zama mai kyau. Na uku, nutsuwa. Na huɗu, shafar hanci. Na uku, wanke fuska. Na biyar, wanke hannu.
Kaga na farko shiga shigan musulunci, sarkin musulmi.
Sarkin Gwandu. Sarki ina cikin shiga cikin musulunci. Muna yara ana raɗe raɗin da Shagari ma zai shiga cikin shika-shikan musuluncin nan.
Sabon wasan kwaikwayo ake gabatarwa. Salon talla sabo, shirin kamfanin Girma Multimedia Investment suke gabatarwa. Goyon Kaka.
Allah za mu yi. Ina kuka baro dokar? Doka? Dokar tazara a tsakani bana taku uku.
Ki jika musu gashin nan su sha kawai, shine ma maganin kawai.
Ebola. Haka aka dinga jika gishiri fa mutane suka dinga mutuwa, kuma sai yanzu ka ce wani za a jika gashi.
Ana jika a ji daɗi, amma ni wannan kullum ta yi mun dankali ke. Zan gwada yaran nan, zan gwada masa tsohon kashi.
Kan kai daɗe mai yaran nan yi maka.
Ajin matsayi na makin shiri kambu ne da shirin na tsarin barkwancin ƙwarai, tarbiyyar kaka, horaswar kaka, kunne ya girma kaka, shine kuma Goyon Kaka.
Kuma na fi ka kuɗi, mu da ake rainawa muke fita bara muke samo 20, 10, 5. Wallahi tallahi na fi ka kuɗi. Idan kuma kana gani ƙarya ne, duk ₦20 na siye ta ₦100, duk ₦100 na siye ta ₦1000.
Imina zaka zakara Zakara a
Rimin zakara. Rimin zakara.
Abba mala, ya za ka yi ƙoƙari lalashe da ni mana, din ka gani an ci ba kora ba ne.
Amma lalaci kai da ba mace ba, me ne magana lalaci da kai? Ai da mace ake lalata.
Yadda dole a yi masa addu'a Allah ya fito, Allah ya bayyana shi. Wannan yaro jaye da ya bata, idan batansa mafi alkhairi ne, Allah ka ƙara dilmiyar da shi.
Amin.
Goyon Kaka. Ɗaukar nauyin shirin Aliyu Kowa Ya Bi. Labari Yusuf Anka Fage. Shiryawa Bashir Girma.
Duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka, in dai za a sai da abin 30, to 10 ta fada.
Ba mutumin kirki muka sauka a garin nan ba.
To menene?
Ya lallaɓi 'yata ka ganta nan. Ya tashi ya lallaba ta, ya je ya buga mata kaburi, yanzu cikin ne da ita.
Amma yarjejeniyar da muka yi da ita ya ranka ya daɗe, na ce idan ta aihu lafiya zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba babanta naira miliyan 1. Zan ba mai garin garin su naira miliyan 2.5.
Wato shi kenan.
To ai wannan ai tsautsayi ne. Sai a kuma rintsa ido a kuma fantsamawa cikin wannan tsautsayi, ko ba gaskiya ba? Allah ya yafe mana, ko ba gaskiya ba?
Baban nan One Boy shine ya kammala shirin da ƙwarewar ba da umarninsa. Goyon Kaka. Sabon shiri mai fito.
Ai ba wasu harkoki irin da gaskiya. Ka san fa duk abin da za ka yi sai ka bi sannu sannu saboda kar ka cika gudu ka zo ka tuntuɓe ka faɗi.
To kai ma ka ci wani abu. Amma ya magana yarinyar nan?
Kai. Alhaji, mutuniyan nan ba sai a hankali.
To fa, to baka san wani abu ba. Ni kaina na yi sabon kamu.
Allah ko?
A ƙwarai ma kuwa. A ina kuma aka yi? Wallahi wata yarinya, bari ka ganta.
Aminu wa alaikum salam.
Sai dai ban gane ka ba, afuwan.
Haka ne, amma sai nake ganin kamar ya kamata mu fara gaisawa kafin tambayar ko?
Ok.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Idan ba za ki damu ba, zan so ki bani dama in gabatar miki da kaina.
Ina jin ka.
Ni suna Najib. Tun daga lokacin da idanuwana suka sauka akan fuskarki, na kasa samun natsuwa. Wannan dalilin ne yasa na ji ne ta nazari kuma na yi daidai binciken da ya kamata a ce na yi a kanki. Shine sai yanzu Allah ya bani ikon zuwa domin in gabatar miki da kaina.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina son ki. Ina so kuma idan kin bani dama wannan soyayyar da nake miki ta kai mu har ga mun yi aure.
Amma fa ka burge ni. Ni ban taɓa ganin ka ba, amma da ka saki jiki kamar mun yi shekara da kai.
Ke ce dai baki taɓa gani na ba, amma ni na sha ganin ki gaskiya.
To shikenan. Za mu yi magana.
Eh to ai ba zai yi ki tafi ki banni ba, ko nan wayar ki kya bani.
Okay. 080.
Wai a cikin gidan nan. To wai ni wannan yarinya ba za ta kawo abinci ba ne sai yunwa ta kashe mutane tukunna.
Allah ja kullum haka take a cikin gidan nan.
Ni dai ban saba muku haka ba. Horon yunwa. Ai horon yunwa horon wahala ne. Sai yunwa ta ci ta cinye mutane tukunna.
Assalamu alaikum.
Karar bindiga wanda ya ji yake damuwa. Ni na yin bara gani gaban ki farar uwa. Ki daure ki yafe ni ki sawar natsuwa. Matata tana wani hali cikin imuwa. Ki daure ki cece ni in dawo da martabarta. Wayo mahaifiya daure bakin ciki na ki kore. Kin san amana aka bani umarnin uwa. Umarnin uwa kowa ya bi shi.
Yanzu dan wannan abincin shine abincin da zaki ba mu? Yanzu abinci gashi nan a cikin suto buhu buhu. Saboda ke kin saba Safiya tana dan dafa muku dan rabin gwangwani shine mu ma nan bari ki zo ki dafa mana ko? To mu nan ci muke mu koshi abin mu. Ke Allah ya sawwage miki. Yar gadon rowa. To mu nan ba mu gada ba. Idan zaki buɗe tukunya babba ki buɗe tukunya babba. Wato kin rage zaki kira Dina almajiri ki dora masa ya kai wa Safiya ta ci ta koshi ko? To mu ba mu saba haka ba. Tsohuwar ki ne babbiya munafuka sai an yi magana ta riƙa sunsun da kai. Ki dinga ɗaga mana. An rage sauran abincin a tukunya za a kira Dina almajiri ya dora masa ko? Ya je kai wa Safiya. To ai Safiya ce mayunwaciya. Tunda har gida take zuwa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Maza masu kwashe-kwashe. Yau sun kwaso mani jarabar duniya sun kawo mani cikin gida. Ku duba ga abincin da yake hannuna wai yarinyar nan ni a matsayina na haifi yaron nan wai abin da za ta bani kenan sai ka ce wata mai bara a cikin gidan nan.
Tana abu sai ka ce wacce kasa ta mace mata a ciki.
Ba kwari wanda kwai ya fashe mai a ciki ba? To bari Nasir ɗin ya zo, ku jere shi ku bar shi, bari ya zo.
Wallahi Hajiya, ba zan iya cin abincin nan ba. Kin ci kuwa kin ji?
To ai ni ma shi ya fito da ni. Abinci ba gishiri ba magi ba komai.
Ke Zuhura! Zuhura! Ko ba kya ji ne?
Yanzu ke wannan abincin tsakaninki da Allah. Abincin da kika kawo mana. Ke haka kika iya yin abinci? Haka Safiya ta koya miki yin abinci? Ba daɗin gaba babu na baya? Sai dai ki ɗauko ganda ki zo ki saka mana? Ganda, to yo mu ƙabilu ne? Za ki kawo mana ganda a cikin abinci? Sai ƙauri miya?
Ke daman baki ga yaya cewa baki iya komai ba kika bari ya kawo ki cikin gidan nan?
Ahmad, dama tambaya ake yi ne?
Ai yarda da amana ce ta sa ake yin aure. Ba a so ana ɓoye komai. Me yasa baki faɗa baki iya ba? Me yasa baki faɗa ba kika ɓoye?
Idan kun saba ci a gida, mu nan ba mu saba ci ba.
Salamu alaikum. Je ki ɗauka.
Kai, kai, kana shan ƙwaya ne? Wani irin shashasha ce kai? Haba Hajiya, a gaban ki yaron nan yanzu zai dinga wulaƙanta matata kina gani? Haba Hajiya.
Kai ka ɗaure mata gindi kenan ni ta ci mun mutunci a cikin gida. Kai ba a gaban ka ta je ta yoce fa nan ba ta je ta siyo mana wannan gandar, ka duba ka gani yaro mai rarrafe zai yi wannan girkin, mu Yarbawa ne za ta ringa zuba mana ganda?
Amma Hajiya, ai wannan sai ya kawo yaron nan ya rena ta.
Au.
To ai yaya ba ta da mutunci ne wallahi.
Har da ke?
Idan an rena wannan menene? Kai ta rena? Ko kai suka rena?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wato matarka ta fi mu kenan ko Nasir?
Ina wuni?
Umarnin uwa dole abin shi don fa'ida ne. Dukan ɗa na kirki ba za ya bar mahaifiya ba.
Bai kamata a ce ki zo wai dan an yi wani abu ki zo kina kuka ba, haka zaman aure yake. Ni abin da yake ɗaure min kai, wai me kika wa mutanen nan ne gaba ɗaya da ƙanina da ƙanwata da mahaifiyata suka haɗe miki kai? Ko ina ba sauƙi, ni ma kuma abin yana nema ya ko kin musu wani abu ne wanda ban sani ba.
Nazir, ni kawai kada ka ce min na rena Hajiya ko kuma na rena maka ƙanninka. Ni in ba haka ba da jimawa da na fice na bar gidan na tafi gidan iyayena. Irin wannan bakin ciki da kuncin da nake fama da shi a cikin gidan nan.
Ki fice ki tafi. Ta, ai an yi biyu babu kenan. Idan ke buƙatar ki ta biya, ni buƙata ta bata biya ba saboda zan rasa ki in kika tafi. Ki daina wannan maganar da Allah. Kawai ki daina. Ki daga kin
Dole na haƙuri. Na ce ina son ka zan zanna a gidan, dole na haƙura, ya zan yi.
ni kawai ni na san abin da zan yi. In Allah ya yarda zan nema mana mafita. Ke dai ki ci gaba da mun addu'a. Kin ji? Amma ki daina wai maganar za ki tafi gida. Kin gane? Yawwa, Allah ya miki albarka.
Ki karki yo zuwa domin bin na gaba bin Allah ko ba haka ba.
Allah ya miki albarka.
Soyayyar iyaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Fatima, ya garin?
Lafiya gida, ya aiki, ya hanya?
Ya jin daɗi, hanya mun baro ta a can, ya gumurzu, ya gwagwarmaya.
Wallahi alhamdulillah.
Na gode Fatima, kin ji ni kwana biyu shiru ko?
Wallahi.
Wallahi muna can cikin jeji muna ta gumurzu, muna ta gwagwarmaya da namomin dawa. Wa'ansu Gaba ɗaya ma ni abokanan tafiya ta har yanzu ba wanda ya dawo, mun tarwatse, wa'ansu sun mutu. Ni kuma ni karewa ne ma gaba ɗaya, mesa ce ta haɗiye ni, in banda Allah ya taimaka da wata yaƙin da a jiki na kai wata wuƙa da na farɗe cikin ta na fito ta bayanta tukunan ɗan samu sauƙi. Amma kwana na 4 a cikin mesan nan nake gaya ni.
To, ni kan me yasa Aminu ba za ka sanja sana'a ka samu wata ba? Ba zai fi ba akan wannan hidimar shiga jeji jejin nan?
Haba Fatima, ya yake nema ki gaya min magana? Wannan ba sana'a ba ce, abinda na gada ai abinda zan yi ne eh. Gadarta ne dole in riƙe ta. Yanzu ni ma yanzu ƙarshe ina takawa namomin dawa suna gani na sa ta suke yi da gudu. Allah wallahi. Haba Fatima, kawai ki gane, kin gane ko in za ki so ni ki so ni a haka, kin gane ko in kuma yi na ne ba za ki ba kawai ni ma in sa ta kawai in koma in zai zauna kusa da Ahmadu mu je mu ci gaba da rayuwar mu tare. Haba da Allah.
Haba Aminu. Amma ka san da bana son ka da ka san ba mu zo i wannan lokacin ba. Duk da ka san fa mahaifina baya son ka fa Aminu ko?
To ki manta tun da kina so na ko ki ƙyale kai duk wanda fa baya kaunan mu ai Allah yana kaunan mu, kin gane ko Allah wallahi ba wai wani abu ba ne ba.
Ke? Ki mu shu ba na buƙatar magana.
Gaisawa zan yi.
Ba wani ba na buƙatar gaisuwarka.
Shikenan baba.
Dan gwafalon ubanki. Ban ce ba ke ba wannan ba. Ko ban gaya miki ba. Eh? Daga yau sai yau ina mai jan kunnenki. Idan na kuma ganinki tare da wannan, wallahi wallahi za ki ga ina ranki zai ɓaci. Zai shige ciki. Ku za ki bani waje. Kai! Baltar batete. Firga tsiyau kaza kabo.
Allah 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 ya biya tsoho.
Shagirgirbau.
Allah ya biya tsoho.
Sakare. Sha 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 mai kwakwalwar talotalo.
Allah sunana ne wannan.
Ba kai ba wannan yarinya, wannan yar ta tafi ƙarfinka. Wallahi idan kuma ka fita da hayya baka fita daga gare ta ba, wallahi ranka zai ɓaci. Zan nuna ma tsabar rashin mutunci, in nuna ma na fi ka tantirancin iskanci, tunda kai tantirin dan iska ne. Ka gane ko? Daga yau sai yau ba kai ba ita. Na ja kunnen ka, na kuma jan kunnen ka, na kuma ma ka shedi, na sake ma ka shedi, ka bar nan ƙofar gidan, kar ka sake zuwa nan ƙofar gidan, ba kai ba ita.
Ai baba bari ka ji in gaya ma. Shekaran jiya jiyan nan na je tasha zan wuce zan tafi daji. Abinda wa'ansu suka gaya min ma ya ma fi wannan wanda ka gaya min, ka gane ai za nake ta ma godiya. Allah wallahi.
To, ban nan wajen, ban rashin
Dan dai baba Allah imani na yana tattare da duba tsofaffin mutane, amma an ban da haka baba Allah wallahi kai ma ka gane. Ba ka daji Allah.
kai, na fi ka rashin mutunci, jejin ma na fi ka. Billahi lazimu, ni da nake fada da giwa, nake fada da zaki, nake fada da bauna, wanda banza kai idan ka ga zomo sai ka fita a guje. Sakarai, na sake ganin ka kuma dawo min nan ƙofar gidan, ka ga irin yadda zan yi maka, wallahi wallahi ka ji na gaya maka. Sha sha sha. Su su su.
Nasir! Nasir!
Umma ya fita fa.
Ya fita.
Ya fita yanzun nan ya fita.
Shi da wa?
Shi kaɗai ne, amma na ga ya fita a wani irin yanayi, da gudu fa ya fita.
Da gudu ya fita? To lafiya?
To wallahi Umma ban sani ba ni ma. Amma dai na ga ya fita da gudu.
To, shi kenan. Idan ya dawo, na ji ko menene. Kin ga, zan je in leƙa nan gida, zan je in musu barka. Kin ji ko? Sai na da yanzu nan zan dawo, kin ji?
To sai kin dawo.
Yawwa Aminatu. Ki je ki gyara min gado.
To shikenan.
Ah, ya za ka
Ahmad.
Ya aka yi ne?
Wallahi lafiya lau.
Ya za ka tsaya bayan na ce ka shigo ciki?
Eh to gaskiya ba zan samu damar shiga ba. Kaga da na shiga, amma yanzu bai kamata a ce yanzu ina ta zirga zirgar shiga gidanku ba. Kaga yanzu ai Nasir yayi aure ko?
Ai ba haka ba ne ba, mu da kai yanzu ai mun riga mun zama ɗaya, dan ku ka san Hajiya kullum tambaya neman ka take yi, shin ma tambaya take yi idan ta ganka a hanya za ku dinga gaisawa ko sai ka zo gida?
Eh to gaskiya ne, magana ka haka take, amma dai yanzu ka bari idan muka je muka da sai mu shiga ko?
Haka za a yi?
Hakan yayi.
Ba matsala, mu je.
Na tsaye da kai wallahi, na tsaya ina shiri ne, ka san sai da shiri, ka san mu mata.
Ba damuwa, kin san Hausawa sun ce wai so hana ganin laifi.
Haka ko?
Amma wasu mazan ba su ganin haka.
Haka ne, amma ni kyawun ki, sura da dirin da Allah ya miki yakan sa in manta duk wani abu da nake.
Kai Najib, ban da zuga fa.
Ba ziga ba ne, wannan maganar gaskiya nake faɗa miki. Yawwa, ya kamata a ce mun ɗan samu lokaci mun ɗan fita outing, mu je ki sha ice cream, mu ɗan ziyarci wasu garden saka. Ko?
Gaskiya Najib, ni ba na fita.
Amma ya babba yarinya kamar ki haka a ce ba kya fita sai dai kawai kullum ki zauna a gida? Ya kamata ki dinga duba irin ƙawayenki, irin za ki ga ana ɗan zuwa chilling haka at least dai. Wai ma dai ko baki yadda zan aure ki ba ne?
Na yarda. Ba matsala, sai zuwa gobe, ba yau ba, don saboda yau ina da aiki a gida.
Never mind. Ai da yau da goben duk abu ɗaya ne. Kar ki damu.
To ba matsala. Zan shiga daga ciki.
Kin gaji da ganina ne har za ki tafi?
A'a, ni na isa, ni da nake son ganin ka koyaushe a kusa da ni.
To shikenan.
Gaskiya ni na fi so a ɗaura mana auren nan, kowa ya huta.
Ba damuwa. A bye bye.
Salamu alaikum. Amina.
Hajiya, kin dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa.
Ya na ganki sai ke kaɗai a cikin gidan shiru tun daga can ɗakunan har tsakar gida ba kowa.
Babu. Hajiya, ni kaɗai ce.
To, shi ke. Wallahi na gaji da yawa.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Wayyo Allah na.
Sannu Hajiya, kin gaji.
Wallahi. Ina Nasir ɗin?
Eh, yanzun nan suka fita da shi da Zuhura. Yanzu na ga sun ɗau jaka sun fita.
Amina, kira min Nasir a wayarki.
Gashi.
Tashi ne? Nasir, to na ji abin da nake so da kai. Kai na san tafiya za ka yi, to ka tafi. Amma ita Zuhura ka ce ta dawo gida. Eh, ban ce ka tafi da ita ba, ka ce ta dawo gida. In kuma ba za ta dawo ba to ta wuce gidansu. Ni dai na gaya maka. Ta, shi kenan Allah ya tsare, sai ka dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bawan Allah, kai waye ne da ka shigo wannan falon har ka zo ka samu gurin zama akan kujera haka?
La Allah sarki, baƙo ne ni na zo gurin Amina ne.
To, ka zo gun Amina, kai saurayinta ne kenan.
Ya sosai wallahi. Eh?
Domin nan ba bariki ba ne ba, malam.
Ba damuwa shikenan.
Yauwa. To, yaran zamanin nan kai. Mu fa lokacin da muka yi namu fa ba haka muka yi ba. Babu kunya. Kai.
Shigo, zauna a nan. Gidan ubana ne, in ga wanda ya isa ya hana ka ka zauna a cikin gidan.
Oh, wato dan gidanku ne shin kika kara shigowa da shi ko? To ni ce na kore shi.
In kawo shi gidanmu kuma ki kore shi? Zauna, ni ce nan na dawo da shi na ce ya zauna.
To, masu gida. A wato dan gidan naku ne shi sa kika shigo da shi ko? To ni ce na kore shi. Ko?
Sosai.
Ke yarinya, bari in gaya miki ki ji wani abu. Idan baki san mutunci ba, akwai irin mutanen da bai kamata su shigo cikin gidanku ba su zo su wani zama akan kushin idan baki sani ba.
To ba gidanmu ya zo ba? Ko gidanku ya zo? Ai ba gidanku ya zo ba, gidanmu ne nan, kuma don haka ina da right da zan kawo kowa cikin gidan nan.
A gidanku ne.
Ni na ce ya shigo ya zo ya zauna.
Amina masu gida, ki haƙuri. Bako, ka samu wurin zama ka zanna, kar ka tashi.
A zaune ma yake.
Gidanmu ne nan. Gidanmu ne.
Masu gida.
Kai.
Haka za a tafi da soyayyar gida ba kwanciyar hankali. Ina gwanda mu dinga tsaya a waje kawai.
Tashi mu je. Bari in Hajiya ta dawo sai mu shigo.
To shi kenan, ba damuwa.
Na yi miki sallama ne za ki ce min sannu da zuwa? Ko kuma in yi magana ki min rashin kunya, eh? Saboda kin samu sake a cikin gidan nan, kin samu neman gindin zama a cikin gidan nan. 'Ya'yan gida ma ba su isa da gidan nan ba, ko? Ke ce har kike buɗe baki kike koran min 'ya'ya a cikin gidan nan.
Hajiya, ba haka nake nufi ba, ki haƙuri. Kuma sai dai idan sharri ake so a mun. Ni babu wanda na kora.
Sharri ake miki? To wato ni ce kenan ne miki sharrin ko?
Ba haka na ce ba Hajiya, ni ban ce ke ba.
To menene? Rashin kunyar taki ta kai ga haka? To bari in gaya miki. Da kika samu rana kika shanya, 'ya'yan gida ba za su taka miki shanya ba. To wallahi tallahi baki isa ba da nake gaya miki. Ki bar yara su sake a cikin gida, domin gidan nan gidansu ne, gidan ubansu ne. Kuma sai ki gaya min duk cika gidan nan da batsewarta. Akwai ginin da mahaifinki ya irin wannan? Wato an zo an samu katifa, an zo an kwanta, an samu sassanyen guri da AC da komai ana kwance. Ko shi ne za a hana 'ya'yana su sake a cikin gida? To wallahi baki isa ba. Na gaya miki.
Ki haƙuri Hajiya. Kuma in Allah ya yarda daga yau ba ma shaƙatawa kaɗai zan bar su ba, duk wani abin da suke so su yi a cikin gidan nan kai su yi, babu ruwana. Ki haƙuri Hajiya.
Ba komai. Ba komai. Ke har kin isa ki min Hausa? Kin isa ki min Hausa? Bahaushe ina ce ke? Ni ko sai in gaya miki. Lokacin asalin Tsumburbura ma ni sai in gaya miki. Sha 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 mara mutunci, 'yan talaka, 'yan malam Shehu, mai faci a cikin riga.
Ba kuma Allah ba ki haƙuri Hajiya.
Umarnin uwa, umarnin uwa. Wayo duniya, wanda ya bi ki zai sha wuya. Umarnin uwa, wanda ya bar shi zai sunkuya.
Aminu, ka san me yasa na kawo ka nan wurin?
Fatima, sai kin faɗa.
Gaskiya saboda ka ga yanayin yadda babana baya son tsayuwata da kai. Ka ga nan ma irin abin da ya faru. To sai yasa kawai na ce gwanda muna samun wurin gefe muna tsaya muna hirar mu. Ka ga ba lallai zai gan mu ba ko?
Wannan ma ai normal ne, dan ni kaina ina son hakan. To ni kwata-kwata ne sabgogina, ni ba na son na shiga sabgar wani ne, kuma ba na son wani ya shiga sabgata, kin gane ai.
Haka ne.
Saboda ni gaskiya ni ba wani wahalar wani in miƙa mutum barzau nake ba. Dan yanzu yanzun nan zan kafa mai ƙarfi, Allah wallahi.
Ka ɗan samo mana kuɗi muna ɗan zuwa fak haka muna hutawa ko?
Fatima kenan. Wai maganar in samo kuɗi duk wannan ba ta taso ba, da kuɗi da babu kuɗi mu ba mu ga abu ya mana kawai namu ne, kin gane ko?
Haka ne.
Allah wallahi ko da yaya sai an bar mana wannan abun. Allah mutum in kuma ya iya bar mana kawai iya ne dole ya canja kuma.
Gaskiya haka ma ba sai ta faru ba.
Sannan kuma Fatima ni kaina ba gaskiya ki nan ga dange jajja da ɗin nan naki kunne, saboda abin da yake mun fa Allah ya fara isata. In ban da kin yi kace kace da cikin zuciyata, ni ma na riƙe ki eya ne a cikin zuciyata. Allah da tuni eya ne, kin gane ai. Mika shi barzau a tura shi barzau fa Allah.
Ni ni ma fa ba wai a san raina ba ne ba, ka kwantar da hankalinka, ba ma sai ya gama ba zai yi. Ai kawai ka manta.
Wannan gaskiya ne.
Eh Adam, ina zaka je ne haka?
Wallahi Amina gidanku zani, sai kuma Allah ya taimake ni gaki.
To Allah ya sa karɓa zan yi.
Eh, karɓa zaki in Allah ya sa kin karɓe ni. To dama Amina ba wani abu ba ne ba. Na ganki ne ina son ki, ina kalmar ta daɗe a cikin zuciyata ina son in furta miki. To amma na so na zauna na samu amini na na karanta masa shi ya zo ya same ki ya gaya miki, duk sai na ga ba wannan ba ne, ya kamata na furta miki ga ni ga ki.
Gaskiya na ji daɗi da wannan magana. To amma na so ka faɗi wannan maganar tun kafin Salisu ya zo. Saboda yanzu ba zan iya koran shi ba, ba zan iya sallaman shi ba.
To yanzu Amina ya kenan?
Yanzu kawai ci gaba za ka yi da zama a matsayin yayana.
A'a Amina, ban yarda da wannan maganar ba. Ko yaya ne ki ɗauke ni a matsayin masoyi. Idan kika ɗauke ni a matsayin masoyi ni kaina zan fi jin daɗi da hakan. Amina, amma sai dai ki ajiye ni a matsayin masoyi ko da a ɓoye ne, ko hankalina zai fi kwanciya.
Shikenan, na
Kai, na ji daɗi sosai gaskiya. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. To sai anjima, na gode.
To shikenan Amina. To. Abokina, ya gari?
Barka dai. Alhamdulillah.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Dan Allah na ce ba Ahmad yana nan?
A Ahmad baya.
To, Amina fa?
Eh to ita dai tana ciki.
Yaya sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Ya gida?
Ya mutan gidan?
Lafiya lau.
Kowa dai lafiya ko? To masha Allah.
Lafiya ƙalau. Adam, wannan shine Salisu. Salisu, wannan shine Adam. Ko da an haɗu a gari a hanya za a dinga gaisawa. An san juna.
Gaskiya ne.
A gaskiya ne mu ƙara gaisa. Ya gari? Kowa dai lafiya ko?
Lafiya lau. Normal.
To masha Allah.
Kai ke da wani mai sauƙi ne. Ai in dai an haɗu dole za a gaisa ko yanzu an san juna.
Gaskiya ne.
To shikenan, mu shiga ciki sai mu ci abinci.
To ba damuwa mu je ko.
To shikenan mu ƙarasa ko?
To shi ke.
Ai ina gaya maka wai ya kamata me ya kamata ni a yanzu.
Ah, to ai abubuwan duk a hannunka suke.
To ai yanzu in nace abubuwa a hannuna suke ka san na yi ƙarya. Wai ya magana mutumin ne?
To, tana nan dai za a ce, ni ka san me yanzu problem ina? Wai ɗazu na taho ina tahowa sai na haɗu da Malam Shamsu.
Eh.
Yana gani na wai kai ya kamata fa a ce abubuwan da kuke kun setu. Ni na ga ba wani abu muke ba, a setan nan fa muke.
Allah rabu da shi gara ne.
Allah ko.
Wallahi gara ne. In ba gara ba yanzu kamar ni da kai a kalle mu a ce wai sai an gaya mana yadda ya kamata mu yi. Ai yanzu mu yadda muke cikin annuri da farin cikin nan saboda girman Allah duniya ga baki ɗaya abubuwa sun abin nan kawai sai mu zo mu zauna.
Wallahi bai yiwuwa. Bai yiwuwa sam.
Shi dai da ya ga zai iya yin hakan ya je ya ta yi.
Kawai.
Amma mu muna kan tafarkin tsira.
Gaskiya dai.
Shine kawai gaskiyar magana.
Gaskiya dai.
Ha ba Alaji.
Ah, to wai ya maganar mutuniyar taka ne? Shamsiya?
Kaga fa mutum ne ma kamar tana kira na.
Allah.
Ah, ina zuwa.
Salamu alaikum. Sannu Hajiya.
Ina Safiya?
Ayya ta fita Hajiya ta tafi gani ta yi wai ta tsayu tana ta jira tana ta jira shin ta ce ba wuya kina wani uzurin ne a ciki shine ta fita ta tafi.
Wannan ke ya shafa ba ni ya shafa ba. Ina abinci na?
Na zuba abincin Hajiya, Amina kuma ta ɗauka ta ba saurayinta ya cinye.
A'a, ki ce dai kin ɗauka kin ba uwarki ta ci. Amma ba za ki ce wai Amina ta ɗauka ta ba saurayinta abinci na ba.
Hajiya, ba haka nake nufi ba.
To sai ki faɗa uwata ta bariki.
To ni ya zan yi da raina ne Hajiya? Na sa abincin nan idan na yi magana sai a ce min ai na mahaifiyarta ne ko ba haka ba. Hajiya, ya zan yi? Ni fa ba haka nake nufi ba.
Ya zaki da ranki? Ki faɗi ki mutu ma. Ina ruwana da ranki?
Ki haƙuri.
Ai magana abinci ne miki. Ke ba ki da tunanin da za ki je ki shiga kicin ki ce ki je ki dafa min abinci tunda kin ɗauka kin ba uwarki wancan?
Hajiya, abincin nan na dafa na zuba wa kowa. Na zuba wa kowa na sa naki cewa ta wai na mahaifiyarta ne ta ɗauka ta ba saurayinta. Ba haka nake nufi ba Hajiya.
To marani tunda kin zo kin mun tsaye aka. Ki mare ni na ce.
Ni ya zan yi da raina gidan nan ne ni?
Yaya ko zaki da ranki? Haka kuma zaki hakura. Sha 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 mara mutunci, mara hankali. Sai an yi magana ki riƙa ya zaki da ranki. Ki faɗi ki mutu mana. Ni ne asara? ‘Ya'yana suna nan ni. Me ya dame ni? Munafuka uwarki ai da ta zo kin ɗauki abinci kin bata saboda babu abinci a gida. Shi yasa kuka nane wa Nasir. To yanda kika shigo kuwa wallahi haka zaki fita. Daman neman kai akai da ke. Ai ba su asaba ce ki. Wannan ɗingime miye budurwa ce, wai budurwa ce wannan? Shi ma sai ka ce makaho?
Eh, umarnin uwa kwan riƙe shi bai damuwa.
Ƙanwata, na san komai daren daɗewa za ki yarda da ni mu yi soyayya mai tattare da wayewa, nishaɗin rayuwa, jin daɗi tare da faranta wa juna ko?
Ai da ni zan fara aika maka da saƙon soyayya tun farko.
Allah, amma fa akwai matsala guda ɗaya.
Mhm.
Za mu yi abin ne a sirrance ba tare da Hajiya ta sani ba. Allah, gaskiya na ji daɗi sosai saboda na ga gaba ɗaya abubuwan da na zo da shi kin Fuskance ni. Ki ce za a yi komai normal ne kenan. Amina ta.
Amina, ni ina tunanin kina can kina bacci, ashe ke ba ma kya gida. Ina zuwa haka?
Eh wallahi, Hajiya ce ta baki ta ce in je raka su.
To, baki, maza ko mata?
Me wannan tambayan yake nufi?
To, da kin ban amsa dai da kin fahimci inda tambayar ta dosa.
To maza ne da mata.
To, abin da gaskiya dan ban tsoro don kada na je a turo ma wani makusancin ki a zo a ƙwace minki.
Ku dai maza dukan ku haka kuke. Ku ko da yaushe ba kwa tunanin ku ku samu, sai dai ku dinga tunanin wani zai iya zuwa ya ƙwace muku. To me yasa shi wancan da za a ƙwace mai sai ya abin da ba za a ƙwace mai ba?
To yanzu kina nufin idan na rasa ki laifina ne ke?
Eh, ba kai ba ma. Duk wani wanda haka ya faru da shi laifin shi ne.
Shikenan, zan zage dantse domin na ga na mallake ki.
Ni ma da na so haka.
Mu je raka ki ko?
Ahmed, gaskiya ya kamata a san abin yi, saboda kaga a gida ana yawan min magana in fito da mijin da zan aura. To kuma na ga yanzu ka yi shiru, ban san kuma me ke faruwa ba.
Kar ki damu, kwanan nan yaya na yi aure kuma kin ga yanzu ni ne akan layi. Insha Allahu zan yi magana, kwanan nan za ki ji an yi magana.
Shikenan, Allah ya sa, Allah ya kai mu.
Ya to. Umar, wallahi lafiya lau.
Ya komai da komai.
Sannu da zuwa.
Ta da maki nake jira. Me ya haɗa ki da wannan haɗin ki da wannan yara? Ba ɗan wajen Alhaji Musa ba ne?
Eh Abba, Ahmed ne.
Bawan Allah, kai waye ne da ka shigo wannan falon har ka zo ka samu gurin zama akan kujera haka?
Allah sarki, baƙo ne ni na zo gurin Amina ne.
To, ka zo gun Amina, kai saurayinta ne kenan.
Ya sosai wallahi.
Domin nan ba bariki ba ne ba, malam.
Ba damuwa, shikenan.
Yauwa. To, yaran zamanin nan kai. Mu fa lokacin da muka yi namu fa ba haka muka yi ba. Babu kunya. Kai.
Zauna a nan. Gidan ubana ne, in ga wanda ya isa ya hana ka ka zauna a cikin gidan.
Oh, wato dan gidanku ne shin kika kara shigowa da shi ko? To ni ce na kore shi.
In kawo shi gidanmu kuma ki kore shi? Zauna, ni ce nan na dawo da shi na ce ya zauna.
To, masu gida. A wato dan gidan naku ne shi sa kika shigo da shi ko? To ni ce na kore shi. Ko?
Sosai.
Ke yarinya, bari in gaya miki ki ji wani abu. Idan baki san mutunci ba, akwai irin mutanen da bai kamata su shigo cikin gidanku ba su zo su wani zama akan kushin idan baki sani ba.
To ba gidanmu ya zo ba? Ko gidanku ya zo? Ai ba gidanku ya zo ba, gidanmu ne nan, kuma don haka ina da right da zan kawo kowa cikin gidan nan.
A gidanku ne.
Ni na ce ya shigo ya zo ya zauna.
Amina masu gida, ki haƙuri. Bako, ka samu wurin zama ka zanna, kar ka tashi.
A zaune ma yake.
Gidanmu ne nan. Gidanmu ne.
Masu gida.
Na yi miki sallama ne za ki ce min sannu da zuwa? Ko kuma in yi magana ki min rashin kunya, eh? Saboda kin samu sake a cikin gidan nan, kin samu neman gindin zama a cikin gidan nan. ‘Ya'yan gida ma ba su isa da gidan nan ba, ko? Ke ce har kike buɗe baki kike koran min ‘ya'ya a cikin gidan nan.
Hajiya, ba haka nake nufi ba, ki haƙuri. Kuma sai dai idan sharri ake so a mun, ni babu wanda na kora.
Sharri ake miki? To wato ni ce kenan ne miki sharrin ko?
Ba haka na ce ba Hajiya, ni ban ce ke ba.
To menene? Rashin kunyar taki ta kai ga haka? To bari in gaya miki. Da kika samu rana kika shanya, 'ya'yan gida ba za su taka miki shanya ba. To wallahi tallahi baki isa ba da nake gaya miki. Ki bar yara su sake a cikin gida, domin gidan nan gidansu ne, gidan ubansu ne. Kuma sai ki gaya min duk cika gidan nan da batsewarta. Akwai ginin da mahaifinki ya irin wannan? Wato an zo an samu katifa, an zo an kwanta, an samu sassanyen guri da AC da komai ana kwance. Ko shi ne za a hana 'ya'yana su sake a cikin gida? To wallahi baki isa ba. Na gaya miki.
Ki haƙuri Hajiya. Kuma in Allah ya yarda daga yau ba ma shaƙatawa kaɗai zan bar su ba, duk wani abin da suke so su yi a cikin gidan nan kai su yi, babu ruwana. Ki haƙuri Hajiya.
Ba komai. Ba komai. Ke har kin isa ki min Hausa? Kin isa ki min Hausa? Bahaushe ina ce ke? Ni ko sai in gaya miki. Lokacin asalin Tsumburbura ma ni sai in gaya miki. Sha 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 mara mutunci, 'yan talaka, 'yan malam Shehu, mai faci a cikin riga.
Ba kuma Allah ba ki haƙuri Hajiya.
Umarnin uwa, umarnin uwa. Wayo duniya, wanda ya bi ki zai sha wuya. Umarnin uwa, wanda ya bar shi zai san.
Motsin wa nake ji haka ne?
Ni na yin bara gani gaban ki fa.
A'a, daman na duba ne na ɗauka bacci kike, sai na ce bari in duba jaka, in ya so daga baya sai in zo in ga ki Hajiya.
Nasir, yanzu ka shigo cikin gidan nan babu sallama, ka tabbatar da cewa kuma ina cikin gidan nan?
Na? Ba haka ba ne Hajiya. Wallahi ba haka nake nufi ba. Ta ya zan fifita matata a kanki Hajiya? Ke fa kika haife ni fa. Ni fa fata na kullum Hajiya shine Allah ya raba mu lafiya ni da ke. Amma ba haka ba ne wallahi.
Da ka dawo, maimakon ka taho ɗaki na ka kawo jakar, sai ka ɗauka ka kai wa matarka ko? Sai ta gama lalibe dukkan abin da ka samu, ka gama tattarawa ka bata, sannan ni kuma sai ka zo ka same ni ko? Ka zo ka yi min magana a nan. To mana haka ne mana, tunda ni da naƙuda da shan wahalarka, ita kuma abin da ka samo ka je ka tattare ka bata ko?
Wallahi ni ban ce ta fi ki ba Hajiya. Wallahi ban faɗa ba.
To shikenan. Nasir,
Na?
abin da nake so da kai, ka saki matarka.
Hajiya, in saki matata?
Eh,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ƙwarai da gaske.
A'a, ba komai. Bari ina fitowa. Ina fitowa.
Haka kawai? Ka je ka auro yarinya a ce yarinya tafi ni a cikin gidan nan? To wallahi yau sai ta bar gidan nan, tunda ba gidan ubanta ba ne wallahi. A kawai, ni za a nuna bin boka da malamai? Wato an shanye ka. To ni ba a shanye ni ba domin na fi ƙarfinsu wallahi.
Idan ba zan manta ba, kin ji abin da ya faru ga wansu kenan.
Amina, ke da waye ne kina ta magana kina ta magana ke ke kaɗai?
Na'am. Umma, ni da ɗanki ne Adamu.
Adamu? Ya zo? Haka ne. Amina, ni dai da so samu ne. Sai dai kuma abin da rai yake so. Ba a hana shi. Ni dai da za ki ci shawara kin aure Adamun nan.
Umma, Adamu Salisu fa to.
Salisu. Haba Amina. Sai ka ce ba mace ba? Ai ke kin san yanda zaki control ɗinsa.
Kuma kin san yadda za ki shishigo da magana ba tare da sai ya gane cewar ba kya yi da shi ba. Ko?
Haka ne Umma. To shi kenan. Zan yi abin da kike so in Allah ya yarda. Kin san ai umarnin ki nake.
Yawwa, to ki gaggaya mashi kalamai wanda cewar kin nuna eh kina yi kina yi kina janyewa, shi da kansa zai fuskanci abin da kike nufi sai ya janye ya ba shi guri. Ko?
To shi kenan mama, in Allah ya yarda zan yi haka. Kin san ai umarnin ki nake yi.
Ah, haka dai Allah ya miki albarka ta wan.
Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah da ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari? A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Karota.
Ko ina kake kai rubutu oho, kai banka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Rabona da su dai an kai sati ɗaya yanzu.